ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.
Yau muna biyar ko? Muna biyar ga watan Zulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 22 ga watan huɗu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin karatu a cikin littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Muna cikin babul jami', kitabul jami', babul adab ko? Littafin da yake bayanin wato ladubba daban-daban waɗanda addinin musulunci ya koyar da musu. To cikin baban mun yi hadisi guda ko? Hadisi na biyu cikin babu, malam ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karbo hadisi daga Abu Hurairah, yarda Allah ta kara tabbata gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi ya ce unzuru, ku duba ku gani, ila man huwa asfala minkum, ya zuwa wanda yake shine mafi kaskanci daga gare ku. Wala tanzuru, kada ku dibi, ila man huwa fawqakum, ya zuwa wanda yake saman ku. Fa huwa ajdaru, to shine mafi dacewa, alla tasdiru ni'matallahi alaikum, kada ku rena ni'mar da Allah ya maku. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ma'ana hadisi a cikin shi akwai karantar da bawa musulmi ya zuwa yadda zai gode ma Allah mahaliccin shi game da ni'imomin da Allah ya mashi. Wato abin da ake nufi da wanda yake mafi ƙasa da kai, muna ganewa ko? Wato mutum ya diba ya ga wanda Allah subhanahu wataala ya jarraba da cututtuka daban-daban da rashin lahiya iri-iri, wanda shi Allah subhanahu wataala bai jarrabe shi da irin waɗannan rishin lahiyoyin ba. Sa'annan sai mutum ya kalli irin lafiyar da ke gare wadda Allah bai ba wancan mutumin ba. Abin da ake magana kenan. To idan ka kalli wani mutum ga cikin jarrabobi na rayuwa, curuta iri-iri yana cikin su, bai rabu da su ba, kai kuma ko da kana da waɗansu curuta ɗin ba su kai nashi ba, ka fi shi kwari, ka fi shi dama-dama, to sai ka gode ma Allah akan wannan nema. Ba magana kuɗi ba ce kawai ba, a'a, ta kowane ɓangare ya kamata ka diba ka ga wanda Allah subhanahu wataala ya ma wani abu wanda yake mara daɗi, kuma kai Allah subhanahu wataala ya ma, amma kuma naka ya hi dama dama, sai ka gode ma Allah. So haka zai sa ka gode ma Allah. Ba shi yasa aka ce idan ka ga mutum da jarrabawa baka ce Allah ka gode mashi a bisa jarrabawa da ya ma wannan, kai bai maka ita ba, ko ba haka ba ne? To haka ya kamata musulmi ya zamanto. Ka zamanto kana kallon nemar da Allah ya maka bai ma wani ita ba, ta ɓangaren lafiya ne ko ta wani ɓangare. Ka kalli wani mutum wanda Allah subhanahu wataala ya shi na ƙasashe ne, ko ta ɓangaren ganin shi, ko ta ɓangaren jin shi, ko ta ɓangaren maganar shi, daga abin da wato kai kuma Allah subhanahu wataala bai ma ɗaya daga cikin waɗannan ba. Me ya kamata kai? Sai ka gode ma Allah subhanahu wataala. Wannan shi zai sa ka gode ma Allah, saboda Allah ya baka lafiya daga abin da ya jarrabu wani da shi. Ka san cewa lalle Allah subhanahu wataala ya fifita ka akan shi, ya baka abin da bai bashi ba.
Kuma ya jarrabe shi da walalu na rayuwa irin jarraba da kai bai maka ita ba. Kaga me ya kamata ka ce? Sai ka ce ka gode ma Allah subhanahu wataala. Haka ɓangaren samu, ɓangaren wadata, duk wani mawadaci saman shi akwai wani, kuma duk wani talaka to wani yahi wani dama dama, duk talakawa gaba ɗaya. Akwai wanda ba ya da shi yau, ba ya da shi gobe, amma akwai hanyoyin da zai iya samu. To akwai wanda ba ya da shi yau, ba ya da shi gobe, kuma babu wata hanya. Wani Allah subhanahu wataala zai jarrabe shi da rashi, amma sai Allah ya gama shi da 'ya'ya masu abin ko masu ƙoƙari, masu zuciya. Yadda aka yi dai an sha wahala kwana biyu kuma kwana biyu sai a warke. To wani Allah ta'ala sai jarrabe da shi da ɗiyan gaba ɗaya haihuwa guzuma ne, ba wanda yake iya tada wani. To kaga wani ya yi wani dama dama. To irin wannan ma sai ka kalli irin wannan yanayi da Allah subhanahu wataala ya yi maka, sai ka gode mashi. Haka ma wurin addini. Yawa, wurin addini nan kuma ana kallon wanda ya hika ne, ya za ka yi ka cin mashi? Wanda ya hika karatu ya za ka cin mai? Shedan baya barin mu nan wurin mai gasa nan wurin. A malam dai ya tsaya nan ci gaba da riƙe kamban shi. Yawa, ba wanda za a yi cin mashi. Amma hamar duniya to nan muna ta ƙoƙarin mu ga ya za a mu wucewa ne. Shedan ya ruɗe mu. To kamata ya ɓangaren addini kaga mutum ɓangaren ilimi, ɓangaren sallah, ɓangaren azumi, ɓangaren ƙoƙarin addini ya hika, to sai ka yi ta tunanin kai ma ya za ka zo ka wuce shi. Muna ganewa ko? To wannan shine abin da a taƙaice hadisi yake nuna mana. Duk wani babi a daga cikin babubukan rayuwa, idan ka kalli wani talaka to sai ka tabbatar da cewa wato talaucinka ya hina shi rangwame. Idan kai mawadaci ne kuma sai ka kalli kahi mutane da yawa, sai ka gode ma Allah subhanahu. Ma'ana dai kullum ana so mutum ya kalli kasan shi, kamar kallon sama. In kana kallon sama kullum baka gode ma Allah. Kullum sai ka ga har yanzu me aka maka, har yanzu me ke gare ka, me na samu wata kuna. Amma kana kallon mutane da yawa ga sunan, kai ba ka da su ba su da kai, kana da lahiya su ba su da lahiya. Yaya da kai da su ya ɗara wani? Ba ka ɗara su ba, ba su da kai ma ba ka da, amma su suna kwance suna neman magani, kai kuma neman abinci kake yi. Kaga ka ɗara su. To haka ya kamata mutum ya zange nazari game da rayuwar duniya, zange kallon wanda ya yi, sai ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya mu cikin masu gode mashi. Hadisi na gaba malam ya ce wa anin Nawas ibn Sam'an radiyallahu anhu qala, an karbo hadisi daga Nawas dan Sam'ana radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Yace sami'tu rasulullahi ko sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anil birri, daga ainihin albir, wato wannan kalma ta albir mai ma'anarta. Na tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ta zo a cikin wato addinin musulunci, addinin musulunci yana yawan amfani da ita. Sai na tambaya annabi alaihi salatu wassalam game da ita. Albirru Allah ya faɗe shi wurare da yawa cikin Qur'ani. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj wa laysa albirru bi an ta'tu al-buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa. Saboda haka wannan kalma ta albir na tambayi annabi alaihi salatu wassalam me ma'anarta. Malamai suka ce kalma albir kalma ce da take ɗaukan ma'anoni masu tarin yawa. Tana ɗaukan ma'anar sadar da zumunci. Ma'ana ana iya fassara ta da sadar da zumunci. Sadar da zumunci kuma ibada ce mai girma. Ibada ce wadda take sa albarka cikin rayuwa, take sa albarka cikin kasuwanci, take kawo zaman lafiya, take kawo kwanciyar hankali. Ibada ce babba daga cikin ibadodin da suke da muhimmanci, wanda kakanni da uwaye suka riƙe ta, kuma muna ga yadda suka ci unhwaninta suka samu farin ciki a cikin rayuwarsu.
To ana fassara albir da sadar da zumunci, ana fassara albir da sadaka. Mana ana iya fassara shi da cewa sadaka, wannan ne sadaka da ake yau da gobe. Kuma yana ɗaukar ma'anar tausayi, yana ɗaukar ma'anar kyautatawa, yana ɗaukar ma'anar kyakkyawar cuɗanya tsakanin mutane, kyakkyawar zamantakewa tsakanin ma'aurata, duk yana ɗauka. Yana ɗaukar ma'anar biyayya ga Allah subhanahu wataala. Kaga yana da manoni masu tarin yawa. To kuma waɗannan manonin gaba ɗaya wanda kowane ɗaya daga cikinsu aka fassara albirru, to mun diba za mu ganin ɗaya daga cikinsu yana nuna ainihin halaye masu kyawu, yana nuna kyawawan ɗabi'u. Kowane ɗaya cikinsu yana nuna ɗabi'a mai kyau, domin kowane ɗaya cikinsu ɗaya daga cikin ayyuka ne waɗanda ake nuna su cewa su ne halaye da ɗabi'u na ƙwarai. Muna ganewa ko? To saboda kenan wato yana ɗaukar ma'anan kyawawan ɗabi'u gaba ɗaya, tunda duk yana ɗaukar waɗannan kalmomin da muka faɗi ko, to yana nuna kenan albirri shine kyawawan ɗabi'u. To kyawawan ɗabi'u kuma shine cuɗanya da mutane da ainihi kyakkyawan mu'amala. Ka cuɗanyi mutane da mu'amala mai kyau, ba cuta ba cutarwa, da kuma sakin fuska, da nuna mutane ƙauna, da tausaya ma mutane, da kuma juriya tare da su, ka jure ma duk wata cutarwa da suke maka, da kuma haƙuri a kansu cikin abubuwan da suke mara daɗi waɗanda suke faruwa. Wannan duk ɗabi'u ne masu kyau. Muna ganewa ko? To ya ce na tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam wato anil birri, dangane da albir wa husni alkhulq ko wal ithmi kai. Kuma na tambaya Nabi sallallahu alaihi wasallam wato game da al-ithm, zunubi. Me ma'anan zunubi? Din na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru, abin da ake ce ma albirru husnul khuluq, shine dabi'a mai kyau, dabi'a kyakkyawa, ba kwara dai ba, duk dabi'u gaba ɗaya. Ka zamanto mutunan kirki, mutunan cishi, mai girmama na gaba, mai tausaya ma na ƙasa, mai kyakkyawar zamantakewa da 'ya'yanka maza da mata da matanka da makwabtanka da musulmi yan wanka da kake haɗuwa da su masallaci ko makaranta ko makabarta ko likita ko wurin ɗaurin aure ko wurin ta'aziyya ko wurin jana'iza. Duk ire-iren waɗannan gamuwar da za ka yi da wurin kasuwanci, duka nuna ma kowa halayya ta ƙwarai wadda musulunci ya koya maka ita. To shi ake ce ma albirru. To waɗannan abubuwa duk da muka zano aka ga suna shiga ciki. Kowane da cikinsa ɗabi'a ce mai kyau daga cikin ɗabi'u masu kyau. Saboda haka kenan musulmi yana so ya zamanto da kyakkyawar ɗabi'a, yana so ya zamanto da mi da halaye na ƙwarai, ya zamanto ba girman kai tare da mutum, ba nuna isa, babu ƙasaita, da kuma ainihi nisantar wato mummuna ko kuma muguwan mu'amala, da nisantar yawan fushi, da kuma ka ƙaurace ma yawan ramuwa, don an maka sai ka rama, ka saki, ka bar riƙe mutane. Da kuma ita ɗabi'a mai kyawu, wasu malamai suna ganin halitta ce, wasu malamai suna ganin kuma a'a, koyin sa ake. To amma dai zance mafi inganci cewa ɗabi'a ta ƙwarai akwai ta halitta, akwai kuma wadda mutum ke sa ma kanshi, ya koya ma kanshi saboda yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗabi'a da za a halitta ka da ita mai kyau. Idan Allah ya halice ka da muguwar ɗabi'a, to ya kamata ka rabu da ita, ka yi ƙoƙarin cire ta daga rayuwarka, kamar yadda kake ƙoƙarin rabuwa da talauci. Ko ba haka ba, ba ka san shi, ba ka cewa ni Allah ya halice ni da talauci haka zan ta zama. Ƙoƙari kake ta yi, kana ta fama, kana ta faɗi ka tashi, sai ka rabu da shi. To haka muguwar ɗabi'a kaka ce ni haka nake, kaka yadda ka ce ni haka nake, yi ƙoƙari ka sauya, domin komai ana iya sauya shi. Yawwa, to sai ka sauya, ka canza, ka zamanto mai ɗabi'u na ƙwarai. Mugayen ɗabi'u a je su wuri guda ɗaya, ba su da kyawu, babu abin da za su jawo ma wurin Allah, jarrabawa ce Allah ya maka da su don ka rabu da su. To sai ka yi ƙoƙari ka rabu da su. Wani kuma sai Allah ta'ala ya halicce shi da ɗabi'a mai kyau, ba makaranta ya je ba, kamar mutanen da za ka ba karatu suke ba, amma suna da hali na ƙwarai.
Ba su karatu, ba su sauraron karatu, ina ma ake karatun balle su ji. Amma halitta ce, ɗabi'a ce. Kamar yadda mutanen birni da karkara da suke da ɗabi'a, in sun ga bako a sauke shi, a kawo mai farau-farau gwargwado abin da ke ga mutum, a samu mai abinci gwargwado abin da ke, ko ƙauye ne. Sai ga wani lokaci bayan awa ɗaya sai ga an ɓararrako maka wasu 'yan kaji ko zabi an kawo ma, ka daga yaji ka sha abinka. Haka kawai. Bako ne ka zo wucewa, musamman ma aka ce bako ne mai daraja, malami ne ya zo ƙetare wannan garin, za ya wucewa ta wani gari da 'yan almajiran shi da ɗan agale mun shi da allon shi kam. Daga wani daga nan ne yake zama ɗan garin, sai a riƙe shi, a ba shi gida, a ba shi gona, kuma a yi ta mai noma. Yanzu kaga duk waɗannan abubuwan birni da ƙauye duk sun ɓace. Mun canza shi, yasa Allah ya canza mu. Da mu shalla kwalma aka tura ya ƙauye ba ya noma, kuma a ba shi gona. Ba ma shi ke cewa da Allah yana za ya samun gona ba. In ya tsaya tambaya ma ai ba su da kirki. Su lokaci na su ce to ga gona, a zo a gwada mashi, a share mai, a mai komi, a mai sassabe, a yi komi, a zo a shibka mashi. Sai dai zan ki zuwa shi waya, yana da daraja. A zo a girbe mashi, a ɗaure mai dan ma, a sussuke mai, a zo a sa mai cikin bohuwa. In garin su za a kaiwa ya kai, an ajiyewa za a zanki ciye ci. Duk wannan abubuwan duk sun ɓace. Birni da ƙauyen da an canza, yasa Allah ya canza mu rayuwar mu ma. Don ba yiwa Allah ya baka bai canza ma sai in ka canza halayenka. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da galibi duk wanda ya gida sai yayi zauri, duk wanda ya gida sai yayi dakali. Duk da abubuwa ne irin na halaye masu kyau, ba ji suka yi an ce ba fa. Ba karatu suka yi ba, ba karanta masa aka yi ba. Kawai ɗabi'a ce, halitta ce. Ba mu kuma yanzu ba mu zo da wannan halitta ba, amma mun zo mai iske ana karatu. To ya kamata mu canza. Ya kamata karatu ya canza mana halayenmu. Mu zamanto masu ɗabi'u masu kyau. Ɗabi'u masu kyau wato suna kawo isasshen zaman lafiya da ci gaban rayuwa. Kowa na son kowa, kowa na fatan alheri ga kowa, amma da an ce babu ɗabi'u masu kyau to shikenan kuma. Duk lokacin da babu ɗabi'u masu kyau da halaye na ƙwarai, to kamar jama'a kuna cewa bala'i salamu alaikum. Ka sa ko wata cuta can ba da ake ce makabari salamu alaikum. Yanzu ta fara bacewa ko? To duk lokacin da muka rabu da ɗabi'u na kyautatawa da tausayi, to muna cewa bala'i salamu alaikum. Ma'ana muna maraba da mi? Da bala'i. Allah ya raba mu da shi.
Amin.
Amma dai muke jawowa. Dole ne mu gyara halayenmu. Dole mu zamanto muna ɗabi'u masu kyawu. Ɗabi'u masu kyawu wato abin da ke tattara su gaba ɗaya shine sakin fuska. Duk lokacin da ka haɗu da nan uwanka ka saki fuska. Manzo Allah ya ce la taqiranna min al-ma'ruf sha'an. Kakkare na wani abu na kyautatawa, walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Ko da ka game da dan uwanka ka sakan mashi fuska, kakkare na wannan alheri ne. Yawa idan akwai wata dala 20 kuma ɗauki ka bashi. In akwai kuma ta yi sabuwar takarda ta dala 100 miƙa mashi, ka yi ƙarhinta. In akwai kuma wuce nan bashi, kakka sakan mai fuska kuma akwai abin taimako yana so, sai dai ma dariyar da rara shi ma dai ba yadda za yi. Dan wani abu dan hisani yana da daɗi, koya ne ka taimaka ma dan uwanka. Kaga ka haɗa biyu, ka saki fuska kuma ka kyautata. Da kuma ainihin kame cuta daga dan uwa. Ka kame cutar daga dan uwanka, wannan ma ɗabi'a ce mai kyau. Kakka cuta mai, kakka bige shi, kakka zage shi, kakka gaya mai bakan magana. Kakka cuta mai tsakanin makwabtakar da kuke katanga da katanga ko shago da shago ko bisa hanya. Duk wanda yake cutar da mutane yana zuba ruwan kazamta bisa hanya, to baya da ɗabi'a ta ƙwarai. Duk wanda ya mafarin hanyar mutane ta lalace, ko ina ka ganta kazamta, sauro na taruwa in dare yawa cikin gidaje, mutane su kamu da cututtuka daban-daban, to baya da ɗabi'a ta ƙwarai.
Musulunci addinin tsafta ne, ba addinin kazamta ba ne. Bai kamata ba ce kana zubo ruwan gidanka daga ruwan wankanka kai tsaye daga magewa kawai waje suke hita. Kawai kai tsaye, ko kuma ka tara cikin gida ka zo kana ziddawa. Ko a yi wanke-wanke a zuwa zidda mutane tsakiyar hanya. To wannan ba daidai ba ne, domin cutarwa ne. Ko a yi bayan gari, ko a yi bawali, a yi bayan gari bisa hanya, sai kana tafiya sai ka cap ka taka abu ba daɗi. To saboda haka duk wani abu wanda yake dangin cutarwa ne, to muguwar ɗabi'a ne, kuma ya kamata musulmi ya rabu da shi. Dole ka kame cutarwarka daga 'yan uwanka musulmi. Allah ya samu dace. Wannan shine wato husnul khuluq, ɗabi'u masu kyau wanda Allah subhanahu wataala ya ce ma annabi alaihi salatu wassalam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai annabi sallallahu alaihi wasallam kana kan ɗabi'a mai girma. Manzo Allah saboda ɗabi'un shi masu kyawu babu wanda zai zannawa da shi sai ya ji yana kamnar shi. In dai ka zanna da annabi sallallahu alaihi wasallam shikenan kawai sai ka ji duk duniya ba wanda kake so kamar shi. Duk duniya komai sai ka mance da shi in kana tare da annabi. To haka ake so musulmi ya zamanto yana da ɗabi'u masu kyau, yadda duk wanda ya cuɗanya da kai ba ya san rabuwa da kai, yana jin daɗi. Allah ya ƙara gyara halayenmu. Wal ithmu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zunubi kuma ma haka fi sadrika, shine abin da ya so sama kirjinka. Wa karita an yattali alaihi nas, kuma kai kyaman mutane su ganka kana aikatawa, yake ce zunubi. Ba na tsayawa kai ta tunanin kai abin ko ka kai, domin mai alheri ne ba za ka za kana mi ba, ko ba za ka ji kunya a ganka kana yi ba, ko ba haka ba? Yawo. Shi kuma zunubi shine wanda za ka diba sai ka diba hagu da dama ba kowa sai ka yi, ko ba haka ba? Wata takadara wata shakiya na tsaida ka bisa hanya sai ka diba gaba dai kowa ko sai ka tsaya, domin ka sa abu ne wanda ba da kyau, kuma an riga an santa ta yi kaurin suna, kaga ba za ka so a ce ga ka ga ta ba. To shi yake ce ma zunubi. Amma da wani malami zai tsaida ka, ko wani almajiri, ko wani abokin ka ya tsaida ka, kaga ba ruwanka, ko kowa ma ya ganka, babu wata damuwa ciki. To duk lokacin da zaka aikata wani abu kana wange-wange kana dibe-dibe, ba wani ba wani ba dai wanda ya ganni ko, to wannan shine zunubi. Kai da kanka ka san zunubi kenan. Saboda mi kana tsoron kanka aikata ka a gane ka ta zargin ka. Allah ya kiyaye. To wannan shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zunubi ma haka fi sadrika, abin da ya so sama kirjinka, ma'ana abin da ya ta kai da kawo cikin tunaninka, kai ko ka kai. Wa karita, kuma ka kyamace an yattali alaihin nasu, mutane su gani akan kana aikata wannan abu. To da kenan wato zunubi shine wanda yanzu mutum za ga ya jero da matar shi da juna biyu, kawai sun ji suna yawo haka tana motsa jikinta, yana jin nauyi saboda da aure mata cikin. Amma wata takarar ba za ka iya ba. Ba za ka iya kai ka mata cikin banza ba kuma ku taho kuna yawo. A hasali ma shaidan ya gama ku faɗa, dama shi ya gama ku kuma ya raba ku, ba mai sanya ga wani. Ko ta bayan fage ba ka kamar ka ganta, ita ma haka nan, kowa tsine ma kowa yake albarka, saboda abun ba na ƙwarai ba ne, ba na ƙwarai. Babanka yana iya gamuwa da kai kuma ku tsaya ga sarauko shi da ciki, ba zai dan kawo da kai bai ci kai wannan ya raba su jin kunya. Me aka yi halal ne, ku kuka daura auren kuma ga alheri ya samu, nauyin me za ka yi? Dama an yi auren ne da me? An yi auren ne saboda haka nan. Ba ga daga auren babin da ake ta yi ba. Allah ya kawo ƙazamtar ɗaki. Fata ake Allah ya kawo me? Allah ya kawo haihuwa, Allah ya ba da zuriya mai albarka, abin da ake ta fata ke. To kuma ga yana ya samu, ba ka jin nauyin kowa, ita ba ta jin nauyin kowa, sai ta biya gidansu. Ai ta murna ana jin daɗi. Domin aka yi auren aka yi wata 9 shiru, sai ka ji ana tambaya.
Wasu wani kaulahin su lau, saboda alheri ne, abun murna ne, abun farin ciki ne, kowa murna yake da shi. Sai ga ana ta damuwa, sai ka ga iyayen yariyan ko na uban ko na mijin gaba ɗayan su kowa ba ya kwanan kirki, kawai tunanin su dai ya koma can gidan tare da su wancan aka masa aure, amma ga su nan duk kowa ya samu hayan su shiru. Kawai damuwa Allah ne ke bada, amma uwa sai su damu, ai ta damuwa, kaga da abun ake kwanta da shi ake tashi, ba san me mafari ba. A zan ki cewa Allah ba su ta su nemi magani in ba su da lahiya. Me yasa? Saboda rayuwa ce mai albarka, Allah yana son ta. Amma da ba irin ta bace da kaji ana tir da Allah wadda rai da ita. Allah ya kiyaye. To wannan shi ake ce mami, shi ake ce ma zunubi. To dole ne musulmi ya kaurace ma wato irin wannan zunubi, Allah ta'ala ya kiyaye mu. Malam yace akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mashi yarda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata gare shi yace, idza kuntum thalatha, idan kun kasance ku uku kuna zamna majalisi bisa tabarma ko bisa tabul ko bisa kujeru, ko kuna tsaye ku uku kuna hira, fala yatanajathnani, kada mutane guda biyu su gana da juna dunal akhar, banda ɗayan. A ce da Allah wani in babu damuwa da Allah bari mu dan koma gehe, kaga ba zai ji daɗi ba. Hatta takhtalitu bin nas, har sai kun gaba da mutane da yawa, kun kai ko huɗu ko ku biyar, to ba matsala. Wasu na iya warewa kai tsaye babu wata damuwa, amma ku bar mutum shi kadai ana hira da shi a ce da Allah ko wata magana, ku bari wani lokaci can kun gamu sai ku yi wannan magana. Amma mutum ba zai ji daɗi ba, saboda sai tunanin kawai hira ce ba a so da shi, shi shedan ya raya mai haka nan, ko kuma na abin karuwa ne da ake so a ƙari shi ba a so ya karu. Ma'ana dai sai mutum ya ta saka, mutum yana yi zuciya ma ya tahe shi, to ba a son haka nan. Min ajli anna dhalika yuhzinuhu, annabi alayhi salatu wassalam yace saboda yin haka yana cutar da shi, yana sanya mai damuwa da bacin rai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, wal lafzu li Muslim, lafazi na Imam Muslim ne. Da haka hadisi yana nuna mamu wato an hana gada wa mutane guda biyu idan su uku ne, ba tare da shi wannan na ukun ba, sai in sun kasance sun yi su uku, saboda ya ce hatta takhtalitu bin nas, yawwa, saboda kiyaye mafara abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kan mutane biyu su gana suna su uku, amma kuna ku huɗu biyu suna iya warewa, kuna ku biyar biyu suna iya warewa, saboda ku ci gaba da hira. Muna ganewa ku? An shi a dan karo kaɗan mai zahi ƙwarai. Don haka kenan wannan hadisi yana karantar da mu ladabi mai kyawu na zamantakewa tsakanin mutane, ko kuma galibi muna nan muna aikata ba tare da mun lura ba, baya da kyawu. Domin komai yana iya faruwa, duk wani mummunan zato yana iya faruwa ga wanda aka ware shi kare aka ƙyale shi. To sai a kiyaye duk lokacin da muke son mu yi ta hira sai mu bari sai wasu mutane sun karu, ko kuma mu bari wani lokaci sai an tashi. Da kowa ya kama gaban shi, in ya so sai mu gamu mu yi abun mu. Amma mutum ana zanne tare da shi kawai sai a koma gefe ku yi ta hira, kuma wani lokaci ku ɗan kallo shi ku yi dariya. Kaga me za a yi tunani da shi yaki kenan, shi kuma ba da shi kuke ba, daga tari ne aka yi dai in za a dariya sai a kallo wurin shi. Ka gani sai dai waɗannan mutanen sun doke ni shashasha sakarai kenan. Allah ya kiyaye. Wa ibn Umar radiyallahu anhu ma, ko lokaci yayi ko tambayoyi da yawa? A kun ƙara lokaci? To masha Allah, takwas ake kira kenan. Wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo hadisi daga Abdullahi da Umar, Allah ya kara masa yarda, ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce La yuqimu ar-rajulu ar-rajula, kan mutum ya tada mutum min majlisihi, daga wurin da yake zamne, hatta thumma yajlisu fi, sa'annan shi ya zauna cikin wannan wurin. Ba da kaka zo ka iske mutum yana zaune gare ka, kai tashi tashi daga nan kai. Sa'annan in ka tada shi kai ka zanna wurin. Manzo Allah ya ce wannan bai kamata ba. Walakin tafassahu, sai dai ku ce ma mutane dan buɗa mani in akwai wurin buɗawai. Wa tawassa'u, kuma ku ƙara buɗawa. Muttafaqun alai. Wannan yayi daidai da ayar da Allah ta'ala ya ce idza qila lakum tafassahu fil majlisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Idan aka ce muku wurin zama ku buɗa, to ku buɗa. Kai wai za kilan shi zufan shi, in an ce muku ma ku tashi, ku tashi. So domin akwai dalilin da zai sa a ce ku tashi. Saboda Allah, kana cikin sahun gaba, wasu manyan malamai sun zo, waɗanda su ne in sallar ta ɓaci ko ilimin ya rikice su gyara, kai ko baka da wannan, aka ce ka tashi gaba su ba za ka tashi ba. Ha? Masallaci. To wani sai ya ce an wulaƙanta shi, an ci mutuntun shi, in suna son wurin dami ba su yi sauko ba. To su kuma tsayawar wurin shine alheri ga mutane. In ba haka ba, kai yanzu na aka barka da liman shikenan, da kai da liman sai dai ku lalace tare, sallar gaba ɗaya ta lalace, ba mai iya gyarawa. Shi liman ya rikice, Allah ya jarrabe shi da kuma kai baka iya ba, kuma kai ka zo ka tare wurin, ko ire-iren ka sun tare wurin, to ya dai za a yi. Amma hadisi yana magana ne gaba ɗaya, ko ma ina ne, ko makaranta ne, ko masallaci ne, ko wurin zama ne, duk wanda ya riga ka wuri to kakkata da shi. Amma kai kuma da ka riga shi, kana ganin yana da falala, yana da girma, yana da matsayi fiye da kai, ya yi ka shekaru, ko abokin babanka ne, ko malaminka ne, ko abokin magajinka ne, ko mai gidanka ne, ai kaga da akwai waɗannan abubuwan. Kuma kaga ya zo ga wuri, misali an zo an jera kujeru nan kuma tabarmi ne, sai ka zo da wuri ka samu kujera ka zanna, sai babanka ya zo je gaisa da mutane, kana kallo sai je nemi wuri kasa ya zanna, kuma baka damu ba, lalle wurinka ne, bai kamata ya tada ka ba, tunda ka riga ka zanna. Amma kai ya kamata ka yi mi? Kai ya kamata ka tada kanka ka bashi wurin ya zanna. Kai zanna, kai ta daga kai, babanka na zanna wurin, kana daga kai kana ta abin nan, baka damu ba. Shi ya bi shari'a, kai ma ya kamata ka bi shari'a. Shi ya an ce kai ya tada mutum bai tada ba, kai kuma an ce ka girmama na gaba, ka girmama shi. To saboda haka duk sai an kalli wannan manonin. Ko malami ya zo ga wuri, wuri ya cika, kana bisa kujera sai ka tashi. Ko malamin ne ma, kuma wani malamin da ya hishi girma ya zo, ya hishi shekaru, ya hishi ilimin, shi ma sai ya tashi ya bar mashi wurin. In kun girmama, Allah zai girmama kuma. In kun wulaƙanta mutane kuma Allah zai wulaƙanta ku. Ma'ana dai hadisi yana nuna cewa duk wanda ya riga ka wuri to shi ya dacewa da wannan wurin, bai kamata ka tada shi ba. Muna ganewa ko? Kuma duk wanda ya zanna wuri to shi ya dacewa da shi, ko da ya tashi ya biya wata buƙata ya dawo, in dai ya zanna wurin to wurin shi ne. Ko wani ya tashi ana cewa tashi. Amma banda wurin da ka saba zama, ka saba zama wurin, amma kuma ran nan wani ya riga ka, ran nan baka zo da wuri ba ya riga ka, to ba wurin ka ba ne. Kana da cancantan wurin ne in kana rigen shi, amma da zaran ya riga ka to ya hika. Kullun nan yake zanna wurin ginshikin nan ya zanne. To ran nan sai aka yi katari bai zo ba, sai ma bayan an fara karatu da wajen minti 20 ya zo. Ya ce kai nan nake zama, tashi da Allah ka bani. Ba haka nan. Sai dai kai saboda ka riga ka san wurin shi ne na yake zama, kuma yana jin daɗin zama wannan wurin, kana iya kyauta ka bar ma ka abin nan, ka yi kyauta da haƙƙinka ka bashi. Ka je bari in ta bismillah bismillah ga wurinka. Kai kuma kakka ɗauka cewa ko gobe ka iske wani sai ka tada shi. Shikenan, tun da har riga ka kai ma ka yi haƙuri. In Allah ya sa shi mutunan ya kalli wannan abubuwan cewa wurinka ne, wurin zamanka ne, duk wanda ya kula da wannan sai ya baka. In ya baka ka samu, ba baka ba ko ina sai ka zanna. Baka damu. Allah ya samu dace.
Saboda wannan ma ladabi ne daga cikin ladabi na zamantakewa tsakanin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da haka, kuma ya fi kowa aiki da abin da ya koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin shi babu kujera haka da ake zannawa ayi magana ko ayi wa'azi. Babu banci da ake aza ayi magana. Babu wani dakali, mambari dai ne. Shi ma akwai buƙata a hau mambari sai a hau. Idan ana zanne cikin masallaci ana karatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo iske wuri yayi dam, bai cewa a buɗa mashi, sai ya zanna nan inda ya zo sai ya zanna. In bakin kowa ne ma sai ya zanna, sai dai mutane su juya su kalle shi. Amma ya zo ya iske masallaci warawara akwai wuri, sai ya wuce je inda yake zanna ya zanna. Amma iske wuri dam ba wurin wucewa, sai ya zanna can wurin. In kun gan shi to, in ba gan shi ba sai ku je da alhamdulillahi rabbil alamin. To kun sa annabi ne ke magana, sai kowa ya juya dada, kallo ya koma sama dada. Wane ne ya ɗauki wa ke cewa shaho yake nan, dole sai ku koma inda manzo Allah yake sallallahu alaihi. Manzo Allah bai ce kai ko kuma ne ce kai tashi daga nan, tashi nan yake zaman shi. Yantahi haythu intaha bihi almajlis, yana kai matuka inda wurin zama ya kai matuka da shi. Shi yasa aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa dabi'a ta ƙwarai, shine shugaban duniya gaba ɗaya, amma bai matsa ma almajiran shi, yana kyakkyawan zama da shi. Shi yasa ba su sarrabuwa da shi. Shi yasa radda Allah mai cika suka rasa ina za su shiga, suka ji duniya ta yi baki kiran, inda ka je sai ka ji ba daɗi, saboda babu irin shi. Allah bai halitta irin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. In kana tare da manzo Allah ba a rasa yadda za a yi, ba za ka shiga uku ba inda kana tare da annabi. To kaga ai kullun sai kai ta fatan azan na tare da shi. In damuwa ma ce, in babu abin baka sai ai tama magana mai daɗi wadda za ta mantar da kai da talauci, ta mantar da kai da yunwa da kishirwa ma. A yi ta hira kana jin daɗi, ka ɗauko ma wani labari shikenan gaba ɗaya sai hankalinka ya manta da duk wata damuwa taka. In kuma akwai abin sai a baka. Baka zuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka dawo cikin damuwa, ka ce wallahi can inda na tafi ma kuma na dawo hannu bi ka kana dawowa cikin iyalinka cikin farin ciki. Wani lokaci ma kana dawowa ɗan abin da ke akwai gidanka ɗan kaɗan ɗin da kake ganin ba isa, sai ka iske iyalinka shine suka sarrafa, Allah ya samu albarka yayi yawa, sun ci sun koshi har sun raga maka. Sakamakon mi ka zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka saurare shi, ka ji daɗi, ka dawo cikin murna, to sai murna ta ƙara ƙaruwa kuma. Ka manta da damuwa, ka manta da ba abinci, iyali ba su da, yara ba su da, duk ka mance da wannan ko? Ka dogara da Allah kenan, ka yarda da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji daɗin shi, to sai Allah ya ma tukuici. Sai ka iske iyali sun ɗauki wannan abin sun sarrafa kuma ya ishe su, kuma har sun raga ma, kuma kai ma ka ci haka raga, kuma har wani mabukaci ma ya zo kai ma ka bashi. Zama da manzo Allah akwai alheri mai yawa ciki. Allah ya ƙara mana son shi. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, an karɓa hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda ce, idza akala ahadukum ta'aman, in ɗayan ku ya ci abinci, fala yamsah yadahu, kada ya goge hannun shi da wata takarda ko wani tsumma, hatta yal'aqaha, har sai ya siɗe ɗan yatsun shi da ɗan yatsunka da ka ci abinci da su, sai ka sire su, sannan sai ka sa wani abu ka goge ko ka wanki. Ma'ana ka ci abinci da sauran abinci ga hannuwanka kuma ka je ka wanki, a sai ka siɗe. Siɗe wannan albarka ce. Aw yul'iqaha, ko kuma ya mika ma wani ya siɗe mashi, ya suɗe ma. Muttafaqun alaihi. Sai ka ba da mana, ba ka ba mataka. Annabi ya ce kai ka ce ba kai. Ha? A ba za ta ji haushi ba. Ko dai ka side da kanka ko ka ba wani ya side ma. Ba ko wanda zai ba wani ya side ma. Kana yi ba ɗanka ya side maka, ko bawan kai side ma. Da ana yi.
Ko dai kai ka siɗe, kakka yarda ka wanke hannuwa sai ka siɗe da kanka, ko kuma sai an siɗe maka. Wato su Laraba suna da al'adu waɗanda sun sha bamban da namu. Mu yanzu wani masu da hannun maji yake yi, kuma wurinsu ba wani abu ba ne. Mutum ya ci abinci ka iske yana sadar kwano. Mu a al'adar mu haka kamar wani abu ne na mi. Idan in aka kada su da kwano ma an yi tunanin an ya ka ƙoshi ko a ƙaro. Kama al'adar mu kowa da irin al'adar shi. To amma musulunci sai ya zo raba gardama ne shi, ya raba kowa da al'ada, kowa ya ba addini. Ka su da kwanan ka kawai. In ka ci abinci ka raga to ka suɗe. In ka ci abinci ka ƙare abin nan babu komi ko ka ƙoshi ka canye duka, to kakka bari ka suɗe ya tas, ka suɗe abinka kama wanki. Duk wani lungu da wata kwana duka sa ɗan yatsan kakka. Su da abinka. To wani yanzu yana jin nauyin haka. Ko shekaran jiya wani ya kira ni wai ya mana magana ka ya ce wai suɗan kwanan nan wai annabi ya yi kau. Na ce bai ba ma ya ce a yi. Mai bambanci in ya ce a yi abu ai kamar ya yi ne. Kenan kawai. Kuma ya yi shekara sha nawa yana da wannan abin har yanzu. Har yanzu yana jin kamar yana jin nauyin ya suɗa kwano. To addini ne. Ka suɗa kwano, ka ci abinci ka suɗa kwanonka yana da kyau. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya samu gyara. Na'am? Sauran minti ɗaya ko? Bismillah, a karanta guda sai a kira. In dai ba mai yawa, a karanta ya karama wadda ba ta da matsaloli da yawa.
Mace ce take tambaya, mijinta ya bar ta da ciki na wata 2 ya rasu, yanzu sai ta yi ɓari. Aka sa ta da